Ina kofin Qur'ani? Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله.
Yau 20 daidai ga watan Ramadan, shekara 1446 bayan hijirar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, kuma 20 dai ga watan Maris 2025. To ina tambayoyin mu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya ya ce Allah ya ji ƙan magabata.
Amin wa iyyak.
Ke cewa malam, shari'a ta yi hani a shiga inda masifa ta afka. Ya ce to menene hukuncin wanda yake ma'aikaci ne aka tura shi peacekeeping ko abin da ya kamata?
Ko shakka babu, lokacin da Sayyidina Umar wata annoba ta fada a wani gari, sai fita daga Madina zai tafi garin. To yana zuwa wani gari da ake kira Sargh ko Saragh, sai aka ce to ai annoba ta faɗa ma garin. To sai ce cikinku akwai wanda yake da wani hadisi wanda ke magana kan hukuncin idan annoba ta faɗa ma gari kana wajen garin? Ɗaya daga cikin sahabbai, ko Muhammad bin Maslama ne na mance, sai ce eh. Sai ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi ya ce idan annoba ta faɗa ma gari, waɗanda ke wajen garin kar su shiga, waɗanda ke ciki kar su fita su gudu. Haka sai Umar ya koma ba. Sai suka ce ya sarkin musulmi Umar, a tafirru min qadarillah, kana son ka guje ma ƙaddarar Allah ne? Sai ce na firru min qadarillah ila qadarillah, za mu guje ma ƙaddara zuwa wata ƙaddara ɗin. Kenan wannan shi ke tabbatar maka da eh, babu laifi idan annoba ta faɗa ma gari, ƙauye, wato wanda ke cikin garin kada ya fita, wanda ke waje kada ya shigo. Na fara da wannan ne don tambayar a yi mata maɗaukai, ko ba gane ba. To shi jami'i ne na tsaro, suna zuwa peacekeeping mission da ake cewa. To sai aka tura su garin daga annoba ga faɗace-faɗace zai je. Ita wannan kuma yanayin aikinka ne ya janyo maka. Misali kai soja ne, a ce ku tafi aikin kwantar da tarzoma a wuri kaza, ta yadda babu yanda za ka yi, kuma zuwanka wurin kana wakiltar al'ummar musulmi ne, idan kana da ruhin haka, to ka je wannan wuri ya zama darura irin ta aiki. Ina fata an gane ko? Amma idan babu larura da ta kai ga yin haka, lallai ai ba za ka tunkari inda musiba take ba, wanda ke ciki kuma ba zai fita ya ce bari ya gudu ba, saboda ba ka iya guje ma abin da Allah ya hukunta, Allah kuma ya kaddara. Wannan a taƙaice amsa kenan kan wannan tambayar. Allah ka datar da mu. Eh, haka misali jami'in lafiya, aka ce gari misali gudawa da amai duk sun barke, ana ta mace-mace kamar cholera, ko ba ka ba, misali pandemic a irin wannan. To ya halatta mutum ya shiga cikin wannan garin ya ba da agaji? Idan zuwa ka ba da agaji na da yiwuwa babba ta ceto rawukan mutane, tunda ana fata za ka ɗauki matakai kai na ba kanka kariya, tunda ana da shi a zamani, abin da zai baka kariya ga barin farmakin wannan ciwo. Ka ɗauki misali abin da ya faru COVID-19, ka duba sai ka ga hatta gawa, subhanallah, ba zuwa kusa da ita, ba zuwa a cikin leda. Sallah sai ka ga wai nesa ake yi saboda gudun kada mutum ya harbu da wannan ciwo. An ga bala'i lokacin, an ga tashi, an ga musiba, tunda har ka'abar Ubangiji sai da aka ƙaurace mata. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Allah ya ƙara ma Sheikh Shuraim albarka, yana limamin harami a lokacin, yana sallah yana kuka, yana Ubangiji ko ka kore mu daga haraminka ne. Ka ga dai Ka'aba duk yanda ka kai ba ka rasa mai ɗawafi, kuma sai da ta kai Ka'aba sai dai ga mutum tsalle 5, 10 Ka'aba. Ya Allah. To kaga irin wannan lokacin da shi likita dole ne ya je ya kai agaji, saboda magunguna suna hannun shi, allurai suna hannun shi. To ba za ka ce ba zai shiga inda ake da masifa da tashin hankali kai agaji. Mutum da zai tunkari wannan fili shi ba shi da lafil ir wala fil naqir, shi za ka kalla a wannan yanayi. Allah ya kawo mana sauƙi gaba ɗaya. Tafaddal.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Bayan dubun gaisuwa da ƙarin ƙauna a gare ka ya
Ce malam ni ban san in kin samu wani miji ki aure, ni na gaji, amma ni ban sake ta ba. Abin mamaki. Na ce kai ba ma guje ne kai? Duk bahaushe ka ce da shi, kaga cewa fa kai in kin samu wani mijin bayan ga ka wani mijin ga ka, kuma sannan ka ce ni na gaji, sannan ka ce to ai malam saboda ban ce na sake ki ba, ban faɗa ba, wai shi dalilin shi. Na ce to ai ba sai ka faɗa ba, akwai lafazin da za ka yi ya zama saki kake ne. Na ce to tun da kai ka ce sai in ka ce na sake ki, na ce to yanzu misali idan kuna faɗa sai ka riƙe mata riga, ta ce ni ka sake ni, sai ce to na sake ki, sai ce a na rigar na saki ba ita ba. Na ce to ka gani ko? Ka ga nan tun da kai furci kake nema a furta, ai nan ka ce na sake ki. An kuma ba saki, kana nufin riga ka saki. Saboda haka tun da ka ce na sake ki, a baka faɗa ba kai, in kin samu wani miji ga ka ki aure, ni na gaji. To kaga yi kama da wannan abin da ya faɗa. Ya ce me?
Ya ce ta tafi gidansu ba ta ƙarƙashin kulawarsa.
Ta tafi gidansu. To ina so ku sani tukun gaba gaba, duk wanda ya ce da matar shi tafi gidanku, wannan maganar ba saki ba ne. Haka ne? A zahirin wannan magana. Sai a ce da shi to me kake nufi? Eh, ina nufin ta tafi sai na zo a shirya mu. To kaga ya waske. To kaga tunda yake haka ne ba dama ka ce saki kai tsaye. Sai yayi bayani. Ce wallahi ba za ta ba sai ka bayyana me kake nufi. Eh, ina nufin kawai ni na haƙura. Shi kenan. Cewa da kai ka haƙura, to shi ma zai iya ɗaukar ma'anar saki. Dalili kuwa ba zai yi ka ce a ni na haƙura da mummunan halinta ne ba. A'a, tunda akwai karina, tafi gidanku na haƙura, wannan automatically saki. Illa iyaka sai mu nemi bayani daga wurinka saki nawa, ɗaya ko biyu ko uku, saboda at-talaqu marratan, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Amma da ya ce tafi gidanku sai ce me?
Ba ta ƙarƙashin kulawarsa.
To wannan shine saki. Inda ya ce ba kya ƙarƙashin kulawata, a'a, yayin dai matarka ce tana ƙarƙashin kulawarka. Shi sake cewa habluki ala gharibiki, igiyar kariyar da take hannuna dangane da ke na saki igiyar, wannan saki ne. Amma inda furucin farko ne jikin gidanki, wannan ba zai zama saki kai tsaye ba. Amma tun da ya ce ba kya ƙarƙashin kulawata, to kulawa kuma kenan ta koma ƙarƙashin kulawa da dama daga can kulawar ka ɗauko ta ka kawo ta ƙarƙashin kulawar. Saboda haka sai mu mai da hankali da furucin da gaskiya muke yi. Da yawa muna furta zantuttukan da suna da ma'ana mai haɗarin gaske. Kun fahimta ko? Sannan ka ce wai kulawa ki ba ta ƙashi na, ko ba zan baki abinci ba. Shikenan ka ƙara duhu kan duhu kenan. Alƙali zai tambaye ka dole sai ka faɗi saki nawa kake. Amma ba za ka ce ba saki ba. Yawwa.
Irin nan da yawa. Ya ce a shi da can ya rubuta takarda ne, na sake ki, kafin ta ga takardar sai janye. Ta cewa ka ce ka janye ai. Ka bari ta kai gare ta mana. Ka bari ta kai gare ta. Me ka gani tuku? Yasa ka bari. To da Allah ina fata mu kiyaye. Saki, shari'a bata haramta saki ba. Hadisin da ke cewa mafi abin abu wanda yake halal Allah na fishi da shi saki, hadisin bai inganta ba. Abghadul talaq, abghadul halal ila Allah talaq la yasih. Amma in har za a yi sakin nan, ai a yanayi. Kuma ku saki, tun da ka ambaci saki, akwai saki na alma'atuhu, shi wannan sakin bai yi ba. Alma'atuhu misali wanda fishi ya kai mai fishi har ma bai san me yake faɗi ba, kamar mahaukaci. Wannan sakin shi bai yi ba. Duka mara hankali ne. Amma dan kawai ka ce a ina cikin fishi, dan akwai masu wannan magana, wallahi malam, ai fishi a mataki uku ne, inji Ibn al-Qayyim. Karanta littafinsa Ighathatul Lahfan fi Talaqil Ghadban. Ce fishi na da zango zango uku. Zango na farko, tashin farko na fishi. In saki ya auku lokacin bugu, bugu wato bugawar fishi a tashi na farko, saki yayi. Babu wani saki da zaka ci babu fushi ciki. Haka idan a mataki la yujalliha liwaqtiha illa ayyana mursa fima anta min dhikra ila rabbika. To wannan ana kiransa ghaibi mutlaqi, wai sai Allah. Yaushe ne ruwa zai sauko? Wannan gaibi. Ko da masanin ilimin meteorology zai ce da kai, eh, wannan girgije kaza kaza ne, Columbus Altocumulus kaza kaza kaza. Duk da haka dai ko likita a dalilin na'urar ganewa, scanning machine, zai iya ce da kai ai namiji ne. Ana yi ko ba a yi? To ai saboda bai san sirrin Qur'ani ba. Me Allah ta'ala cewa me? Wa ya'lamu ma fil arham. Allah shi ya san ma bai ce man ba. Allah shi ya san abin da ke cikin mahaifa. To kai Dr. Gynecologist, abin da fa ka sani kawai man ka sani. Lokacin da maniyin aka tsarta a mahaifa, gaya mana zuban maniyin na